Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 20. Washe gari muka dawo Kano, amma mun binne ni a can, ita da Hajiya Kaltuma da sauran 'yan uwanta. Mota ɗaya muka shiga da Anti Bahijja. Na ji suna magana da Mimisko, da cewa wai Gimbiya ba ta magana da kowa sai Tafida, sannan shi kaɗai ke bata abu ta karɓa ta sha. Su ne naka suke yi kamar za su ara baki, amma ba ta cin komai, ba ta magana sai kuka. Anti Bahijja ta ƙare maganar da cewa, gashi kuma kin ga ba gari ɗaya ba, balle a ce ko da yaushe ya riƙa zuwa yana matsa mata ta ci abinci. Ina kujerar zaman tsakiya saboda motar irin babban nan ce ta yara, ta mijin Mimisko ce. Ni da Hauwa muna zaune waje ɗaya, har muna haɗa ido muka kalli juna, amma ba mu yi magana ba. Ba matsala ba ne, jiya mun yi magana Hajiya. Ana tunanin da an yi 40 Gimbiya za ta koma Rano, in ji Mimisko. Sai Anti Bahijja ta ce, ai ya ma fi sauƙi. Allah dai ba ta dangana baiwa Allah. Mimisko ta amsa da amin. Sai ita Anti Bahijja ta ƙara da cewa, to ne nafa? Ko ita ma tare da Hajiya Kaltumin za su zauna har 40 ɗin? Sai ta yi shiru kafin ta ce, in za ta iya sai ta zauna, tunda na taho mata da magungunan da ta manta. Gida da mun ba wani abin da ke yi ba. Muna ji suna ta tattaunawar su har muka iso Kano, da yake mun iso da wuri. Yallaɓai suna bayan mun riga su yi gaba gaskiya. A bakin hanya na ce su sauke ni, na samu adaidaita zuwa gida. Sai da na isa gidana ni sallah na dafa indomi na ci. Sannan na dawo hayyaci na. Sannan na kira yallaɓai. Sai ya ce min su ma sun kusa ƙarasowa. Sai na ce ya kira Salisu ya faɗa masa in ya ɗauko su Jidda daga makaranta, gida zai kawo su na dawo. Sai ya ce to. Ni kuma sai na kira Rahila, na ce mata na dawo. Sai ta ƙara min gaisuwa. Ni kuma ni mata godiya. Har tana cewa uban godiya, ke ba baki da hali wani lokaci. Daga nan ta kashe wayarta, ta banni ina dariya. Bayan Rahila da Lela, ba wanda na faɗa ma an yi masa yallaɓai rasuwa. Sai gashi kwana ɗaya tsakani da dawowar mu daga Abuja, a group ɗin gidanmu, na ga yayi Bilki na yi min gaisuwa. Da na tambayi inda suka je sai ta ce yayi Murja ta faɗa mata. Ta je gidanta, ita ma ta ce Ma'u ce ta faɗa mata. Abin sai ya bani mamaki, na gani dai bata yi min gaisuwa ba, amma ta je tana faɗa. Ban yi mamaki ba tunda tana tare da Anti Bahijja. Ta kuma yadda da ita. Shi ya saka wasu labaran na dangin mijina kafin ni na kai ga furta ma wani. Ma'u ta yaɗa shi a gari. Tsaki ne a fili kafin na ce, wannan ai gara ta kashe auren nata ta aure Nasir ko Musbahu da wannan bin diddigin nata. A daren kuma sai ga ta ita da alhajinta sun zo mai yallaɓai gaisuwa. Kuma abin da ya bata min rai, shi alhajin ya kira yallaɓai ya faɗa masa za su zo, amma Ma'u bata kira ni ba. Shi ma yallaɓan ya kira wayata bai samu ba. Kwatsam na gansu, lokacin shi bai ma riga ya dawo gidan ba. Dan farata na karɓe su, bayan mun gaisa sun yi min gaisuwa. Sai na ce ai yallaɓan bai dawo ba. Sai ya ce ai sun yi magana da shi, yana kan hanya. Kafin ya ƙara na kawo musu ruwa da lemu. Na yi shinkafa da miya na kawo musu, suka ce sun ƙoshi sai da suka ci abinci sannan suka fito daga gida. Ba ko daɗewa sai gashi ya iso. Saboda mu ba su waje sai na ja Ma'u zuwa falon na biyu. Na kora su Jidda ɗakin su, bayan sun gaida Ma'u ta amsa cikin fara'arta. Har tana faɗin, "Jidda, idan ki kenan? Ina nan dai ina jiran ki a wannan hutun." Sai Jidda ta fara kallo na, sai ne saurin cewa a'a, ni ba ruwana. Ki tambayi babanki in ya baki in an yi hutu sai ki je. Da sauri Ma'u ta ce, ai ni dai na san yallaɓai ba zai hana ba. Sai kawai na ɗan yaƙi. Muna zaune ba magana sai babatun talabijin. Ashe kin je Abujan ke ma? Mm, na faɗa ina kau da kaina. Ba na son kallon Ma'u saboda kallonta ba alheri a cikin yanayin kallonta. Allah ya ji kansa. Na amsa da amin. Shiru na wani lokaci sannan na ce, Allah sarki, ta bani tausayi, rashin miji ba daɗi. Ai fa kam. Na faɗa ban ba mu magana muhimmanci ba. Allah ya kawo mata kyakkyawan zaɓi. Na amsa da amin. Na ɗauka daga nan maganar za ta tsaya, sai kawai na ji tana faɗin. Anti Bahijja na gaya min halin da take ciki kamar na yi mata kuka. Ta ce min ba ta cin abinci sai kuka, ba ta kuma magana da kowa sai yallaɓanki. Ƙure ta da ido ne domin na san dama sai ta zo wannan gaɓar. Ta ce min shi kaɗai ke iya cewa ta ci abinci ta ci, kuma shi kaɗai take yi wa magana. Abin mamaki ko da yake, na ji labarin an ce dama sun shaƙu da juna. Ta faɗa tana min murmushi. Haka na ji, ni ma sai na bata amsa, amma ban nuna wani abu daga saman fuskata ba. Allah sarki, to ba komai. Inda na ji Anti Bahijja na faɗin ana 40 za a dawo da ita Rano. Sai ni ce ai ko gashi kusa, ina Rano ina Kano. Yallaɓai sai ya riƙa zuwa yana kula da ita, baiwa Allah abin tausayi. Daga mafaɗa har tana bayyana jimami a saman fuskarta. Ni na san da bi ta yi wannan maganar. Sai kawai ni mata murmushi kafin na ce, gaskiya ne. Sai na datse baki na ban ƙara yin magana ba, amma ina kallon ta gefen ido tana murmushi. Kafa ta ɗora kan ɗaya kamar falon gidan alhajin nata ne.
Yanda ta ga na ɗira ina duba wayata, yasa bata ƙara magana ba. Ba daɗewa ma sai ga yallaɓai ya leko, ya ce Ma'u ta fito za su wuce. Tsaba haushi iyaka ta a bakin ƙofa, ban fita haraba ba. Yallaɓai ne ya fita. Ba su shigo da mota ba, sun yi fakin daga waje ne. Kamar maganar Ma'u ba za ta dame ni ba, sai gashi kuma tana sukar raina. A ce wai kuma ya fara a dangin mijina sai Ma'u ta sani? In na jawo ta wani fannin kuma ban ganin laifinta. Ba kowa ya bata dama ba sai yayan mijina. Ta kuma wani ɓangaren ita ma Anta Bahijja sai nake yi mata uzuri, saboda in dai Ma'un da na sani ce, makircin ta zai iya siya mata koma. Da kuma wannan makircin ta siya Anta Bahijja. Renin nata har yayi yawan da za ta zo har gidana tana gaya min magana, na ciji yatsa. Da na ƙyale ta, amma dai na san za ta ƙara wata rana, dole za mu haɗu. Washe gari na koma asibitin domin ganin likita. Wannan karan ma Dr. Aisha ta ce vaginal ina komai lafiya lau, sai matakin gaba na hysterosalpingogram, a type of X-ray that allows your provider to see your uterus and fallopian tubes. Dr. Aisha ta faɗa min scanning ɗin is very painful, tun da cikin mahaifa ne. Ta gaya min zan iya booking a nan asibitin ko kuma fita waje. Da na kira yallaɓai sai ya ce kawai ne booking a nan asibitin. Ban dawo gida ba sai da na yi booking, sun bani sati ɗaya na dawo su yi min scanning ɗin. Ban damu da wahala ko wani abu ba, babban burina na kai ga matakin nasara ta shine a gabana. Bayan sati 4 da rasuwar mijin Gimbiya, a lissafi kuma bai fi saura kwana 2 ya 40 da rasuwa ba. Kuma har lokacin ne da Kaltuma ke zaune da ita. Sai dai 'yan uwa da ba su samu zuwa ba, sukan je domin yi mata gaisuwa. Har na ji yallaɓai suna magana da Mimisko akan a cikin satin su ne na za su dawo da Gimbiya gida. A cikin sati ukun da suka gabata, lamarin Gimbiya ya fara bani mamaki. Har na fara tunanin ko ba ta da tawakkali ne. Kuma sai da na furta mai yallaɓai har ya jawo shi na. Haba, abin nata yayi yawa. Ba kanta faruwar rashin miji ba. Allah na tuba, sauran matan shi da suke shekaru aru aru da shi ma sun ɗau dangana. Haka ma 'ya'yan shi da suka rasa uba su ma sun dangana. Amma ita ba alamun dangana a lamarinta. Na tunani kaina ma fa uwata ba ta duniyan nan, na ɗau tawakkali. Yallaɓai ba shi da uba, shi ma ya ɗau dangana. A wani lokacin ina jin yi masa shiƙinci ko ina son yi min wani abu ya ce ba zai yi ba. Sai na murere ce ina faɗin, "Yallaɓai, ka tausaya min, ka gani fa mareniya ce." In na ce haka a lokacin sai ya dariyar nishaɗi kafin ya ce, "Au, ke sai yanzu kika san ke mareniya ce? Mu ai mun daɗe cikin maraici kuma ba mu mutu ba." Ko kuma ya ce, "Ke ba mareniya ba ce, Alhaji ai bai mutu ba. Ko kin kashe shi ne?" In ya faɗa haka daga ni har shi sai mu ce da dariya. Saboda mun yi shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon sa ne. Sannan rayuwa da mutuwa duk tana hannun shi ne. Sai dai ta ɓangaren Gimbiya bata san wannan ba. Tun da aka yi rasuwan nan, saboda ba ta jin maganar kowa sai na yallaɓai. A rana ban san adadin sau nawa yake kiran waya a bata ba. Yana lallashin ta samu da ci wani abu. Ko in ta fara kuka sai su kira shi su bata, yi ta mata nasiha. Duk wannan ƙoƙarin da yake mata bata dangana ba, bayan wanda ƴan uwa ke yi mata, shi ma duk bai sa ta dangana ba. Tun ina tausayin ta har ta koma bana haushi. Dai ta tunanin ita ko wani irin so take yi masa haka. Ko dai girkin 'ya'ya ta tara musu sai haka, amma aure duka duka wata 20 ba ciki ba goyo, haba, lamarin nan nata yayi yawa. Har na fara gajiya da jin labarin halin da take ciki a bakin yallaɓai. In yana faɗa min dota ta zama abin tausayi. Tun in yana faɗa ina nuna jimami har na daina. Saboda lamarin ta ya wuce na musulma mai tawakkali, ya koma hauka da jayayya da Ubangiji. Nan ko sati ba a yi ba sai da yallaɓai ya koma Abuja ya kwana ɗaya sannan ya dawo. Wai ta shiga ɗaki tun safe ta rufe kanta tana kuka, kuma tun daren jiya bata ci komai ba. Sun yi da sun yi sun yi da ita ta buɗe ta ƙi. Har azahar shine da ta kira yallaɓai a waya, ta ce ya bar duk abin da yake yi ya zo Abuja. Shine fa yana ma ofis ya dawo gida yana faɗa min. Tare da cewa na haɗa masa kayan tafiya na kwana ɗaya, tunda ba zai yiwu ya je a yau ya kuma dawo a yau ba. A lokacin ne na furta masa abin da yake zuciyata. Haba, kamar dai bata da tawakkali, wai kanta faru mutuwan miji? Na faɗa ina mai sakin tsaki. Tunda shi ma yana kan aikinsa ne an wani tare shi zuwa Abuja. Ni ina ganin gulma ce. A ce da cikin ƴan uwanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya mata da maza, bata ga wanda za ta riƙa jin maganarsa ba sai yallaɓai. Da zaman da ya a gidansa na ɗan lokaci ne, za a ce ya fi mata ƴan uwanta da suka fito ciki ɗaya ne? Tsawa yallaɓai ya daka min kafin cikin ɓacin rai ya kalle ni na faɗin. Sadiya, wani wace irin magana ce? Kallonsa na tsaya yi, saboda sai na kamar ban faɗi wani abu mara kyau ba. Me na ce? Gaskiya na faɗa, haƙuri ake yi. In tana wannan abin kamar tana faɗa da Allah ne. Kawai sai yallaɓai ya fara faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai na san zafin mutuwar miji kuwa? Ni ko kai tsaye na ce, ban san namiji ba, amma ai na san zafin mutuwar uwa ko? Na faɗa ina kallon shi, saboda na ga zai wani hau kaina daga faɗin gaskiya. Saboda ma na ƙara ƙunsa masa kai tsaye na sake faɗin. Kuma na tabbata ba yau aka saba mata rashi ba. Ai ta rasa uba da ƴan uwanta. Me saka ba ta yi haka ba sai yanzu?
Gaskiya ku yi mata faɗin ta zama mai tawakkali. Kuka ko rufe kai a ɗaki ba shi zai kawo mafita ba. Ni kai na tsaye nake magana, kuma shi kanshi yallaɓan ya sani. Amma a mamaki na kai tsaye kalle ni kafin ya girgiza kai yana faɗin, "Na yi miki uzuri saboda baki san zafin mutuwan miji ba. Amma ba shi zai hana na ce baki da tausayi ba, Sadiya." Baki buɗe na kalli yallaɓai yana sauya kaya, cikin nuna kaina na ce, "Ni ce ban da tausayi, yallaɓai?" Kai tsaye ce, "Ƙwarai da gaske. Domin duk mai tausayi, tausaya ma halin da Dota take ciki zai yi. Ba maganganun banza marasa tushe ballantana makama ba. Shirme kawai. Daga faɗin gaskiya, ki riƙe gaskiya ki ba a so." Haka ya maida min amsa a fusace. A jiya zuciya kawai na sauke domin na ji raina na ta farfasa. Zan iya maida masa martani amma sai na ƙyale shi. Ɗakin da ban mishi, kayan nashi ma ban gama haɗawa ba nace ya haɗa da kanshi. Tun daga faɗin gaskiya sai ne laifi. Ya je can ya tare saboda kula da ita. Da zai tafi ko sallamar da muka saba ba mu yi ba, shi ma fuska a haɗe, ni ma na haɗe nawa. Ko haraban ban raka shi ba. Daga falo ne masa fatan Allah ya kiyaye hanya, amma yallaɓai ya bani mamaki. Inda wani ɗau zafi daga faɗin gaskiya. Wani abu ke tsaya min a maƙogwaro, inda je na ambatanta da Dota. Ƙatuwar mace shi ma yana namiji magidanci da wani sanabe da iya yi. Har ya je ya kwana ɗayansa ya dawo, ban yi waya ba. Ya san halina, yanda bai kira ni ba ni ma ban neme shi ba. Sai jidda suna ta tambaya Abba, nace ya tafi Abuja. Da ya dawo ban yi masa tarbar da na saba ba. Ni ban haɗe rai ba sannan ban sakan masa ba. Sai dai lokacin da ya dawo sai bai dawo da fushin ba. Shi ya fara saki, ni ma na saki, amma na so ya ci gaba. Ya sani, ni sani iya gaba da shi ba wani abu mai wahala ba ne a wajena. Amma kalmar bani da tausayi da ya kira ni da shi, ya taɓa ni. Kuma sai da ni masa magana, sai ya ce ne haƙuri. Amma ni ma ai bai dace na ce haka ba. Kina a lokacin bai ga gaskiya abin da na faɗa ba. To ai shi kenan. Ni kuma na saka a raina ba zan ƙara magana ba. Abin da ma ya faru a can ɗin ban tambaye shi ba. Shi da bakin shi yake faɗa min ulcer ta kama Gimbiya, sannan kuma jininta ya hau, sai da likita ya zo gida ya duba ta. Baki na ƙanin ƙafata na ce Allah ya bata lafiya, domin na fahimci yallaɓai ƙiri sai ke jira da ni ya yaɓa min magana. Bayan 40 da kwana 3, Gimbiya ta dawo Rano. Mai Musko ta je tare da ita ma aka maida ta Rano. Sai yanta maza da suka je, saboda sun gana da ƴan uwan marigayin da yaran shi. Farko sun nuna ba su so tafiyar ta ba. Sun nuna gara ta zauna a gidanta ta gama ta kaba. Sai su kuma ƴan uwanta suka kawo dalilan halin da take ciki. In ta koma gida tana ganin mutane za ta samu ta dawo daidai, ba kamar zamanta a nan ba. Da haka suka amince ta koma gida. Amma sai da aka kai ta duka gidajen matan ta yi sallama da su. Suna kuka tana kuka. An kwashe mata duka kayanta, aka rufe gida, aka mai da makulli ga iyalan shi. Tunda sun ce suna kan tattara abin da ya bari ne. Bayan an gama za a bincika inda bashi a biya. In babu kuma ɗan lokaci yayi za su neme su domin rabon gado. Gimbiya ta yi sallama da garin Abuja, aikin nata ba maganar shi. Dama tun da ake rasuwar bata je ba, ana tunanin in komai ya lafa za a yi mata transfer ko zuwa cikin garin Kano ne. Kwana 2 tsakani da dawowarta, na je yi ne na ban gajiya. Tunda sai da ta ƙara kwana a ranar sannan ta dawo gida. Ita ce ma take bani labarin abin da ya faru kafin tahowarsu. Allah sarki, Allah ya mishi rahama, ita kuma Allah ya bata dangana. Ni na ta amsa da amin kafin ta ce, ai an fara karɓa mata rubutu wajen wani malami a can Rano. Da safen nan mun yi magana da Hajiya, ta ce ta fara sha da safe. To Saudatu ta rame ta lalace, ta fita hayyacinta. Rayuwarta akwai tausayi sosai. Ni ne take faɗa cikin rawan murya, ni kuma sai na ce, har yanzu bata fara dangana ba ne ne? Sai ta ce a hankali dai. Amma in na ga Saudatu sai na tausaya mata. A gidan na yini, ina nan Hauwa da Munira suka zo da su soye ba, domin yi ma na gaisuwa da barka da zuwa. Kaf ahalin gidan nan yayi Usman ne kawai bai zo ba, da Anti Zabba. Amma dai sun yi gaisuwa ta waya. Har Muhammad Kabir da Nafisa sun zo gaisuwa daga Katsina. Sati ɗaya da dawowarta, Yallaɓai ya ce na shirya mu je Rano domin na ƙara yi musu gaisuwa. Ban yi musu ba na shirya, ashe tare da Muttaka ne da Hauwa. Sai na ji daɗi. A mota Yallaɓai muka je ranar weekend, yara kuma wajen ne da muka bar su gaba ɗaya. Mun je mun iske mutane ciki a gidan, akalla dai ba za ta yi kaɗaici ba. Sannan ga babbar aminiyar ta, babbar ɗiyar Anti Zuwaira, Naja'atu. Duk da ita Gimbiya ta girma Naja'atu, amma kuma Allah ya haɗa wannan ƙawancen. Lokacin da aka yi rasuwar ita da mijinta ba sa ƙasar, suna Italy. Kuma lokacin da aka yi rasuwar ta so dawowa, sai matsalar biza ya hana ta. Sai dai su yi magana a waya, to ba sai cikin satin nan ta dawo. Amma a Kano take aure da yaron wani mashahurin ɗan kasuwa a garin Kano mai suna Buhari Manga. Ba su cika ma zama a Najeriya ba. Yawancin kuma duka 'ya'yan Naja'atu da ta haifa guda uku, a ƙasar waje take zuwa ta renon cikinta ta haihu. Ita muka iske tare da Gimbiya wacce ta faɗa ta rame sai dogon fuska da hanci. Bakinta duk ya bushe, idanuwanta duk sun zarma. Tana sanye da hijabi da casbaha, Mun gaisa da Naja'atu, duk da ba wani damuwa da mutane ta yi ba. Iri na ce, shi ya saka nake yi mata uzuri. Ban cika damuwa da halinta ba, amma duk inda muka haɗu za ta gaishe ni da tambayar su Jidda. A ɗakin ajiyar tafi da muka zauna, ita kuma Gimbiya da ƙawayenta suna ɗakin Hajiya Kaltume. Kamar a can aka sauke ta tana ta kaban nata. Muna da na bayan la'asar, na yi alwala daga bayan waje. Hawa ta riga ni ta shiga ɗakin Hajiya. Ni kuma lokacin da na yi tawa sai na ga maza sun shigo ‘yan gaisuwa sun shiga ɗakin. Sai na wuce ɗakin da Gimbiya ke ciki. Naja'atu ma ta bani da duma na shimfiɗa na tada sallah. Na kai raka'a ta biyu, na miƙe raka'a ta uku, na labai ya shigo. Na ji muryar Mutuƙa da na Uncle Abba, sai na wasu mazan. Amma tunda ina sallah ba zan iya sanin su ba. Ina ji Mutuƙa na yi ma Gimbiya sallama. Dama kuma yallaɓai ya ce bayan la'asar za mu tafi. Daga nan sai kowa ya fita har Naja'atu, aka bayan labai da Gimbiya. Ban sani ba ko shi ya gane ni ce ke sallah ko kuma bai gane ba. Amma ita ta san ni ce ke yin sallah a wajen. Suna ta gefen dama na ne, ina kai sujjada ƙarshe na ga yallaɓai ya duka a gaban Gimbiya. Yana mai kiranta da sunan da ya saba kiranta da shi. Dota. Sai ta ɗago ta kalle shi a maraice kafin ta amsa murya a shaƙe. Daddy. Daidai lokacin da na ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," hagu da dama da kuma ƙarfi. Ina juyawa ɓangaren dama muka haɗa ido da yallaɓai har da ita Gimbiya. Ina sallah ne amma ƙirjina na wani irin suya ne. Kallon inda ya gurfana yayi a gaban Gimbiya, hagu yi wa ƙafarsa na guga ƙafafunta da ke tankwashe. Sai kawai na kawar da kaina na miƙe. Ina da da dumar da ne sallah da shi. Ko kunya da ya gani sai saurin matsawa baya, yana mai miƙewa tsaye. "Daman ke ce ke sallah?" Ya faɗa yana kallo na. Sai kawai na kalle shi kafin na ce, "Eh." Sannan na ajiye da duman a saman hannun kujera kafin na kama hanyar barin ɗakin ina faɗin, "Ku ci gaba da maganar ku." Ban san ko sun bi ni da kallo ba, saboda ni ban juya ba, har na fice daga ɗakin. Ba dota ba doya, ba daɗi ba dada. Tun daga lokacin na rage fara'a, har Hauwa sai da ta tambaye ni ko lafiya? Na ce lafiya lau. Iliyan laɓe ya zargu ne ya sa bai daɗe a ɗakin ba. Ya fito ya leƙo yana cewa mu fito za mu biya gidan su ne kafin mu wuce. Sallama muka yi musu, sannan mun ƙara shiga wajen Gimbiya, muka ƙara yi mata Allah ya ji rai ya ba ta dangana. Ta amsa a hankali. Daga nan sai gidan su ne muka je muka gaida inna yi. Ko minti 30 bai ba muka kamo hanyar gida. A cikin zuciyata na ga to damuwar mata mece ce, namiji ba sunan shi namiji, ba abin da ba zai yi ba. Sai kawai na watsar da abin dan saki fuska. Yallaɓai dama suna hira da Mutuƙa yana da faman sako na a ciki. Da a shaƙi nake amsa masa, sai daga baya na saki jiki muna ta hira. Sai da muka biya Gwammaja muka ɗau yara, sannan muka kai su Hauwa gida. Muka wuce namu gidan. Yallaɓai dai kamar ya kama kanshi, ni dai ƙala ban ce masa ba. Sai shine da za mu kwanta ya ɗauko maganar. "Yanzu Allah ban san ke ce ke sallah ba." Ni kamar ban ji sa ba, sai ya ƙara cewa, "Kin san da yake sai a hankali." Na shiga yi mata sallama nake ƙoƙarin rarrashin ta ta riƙa cin abinci. Haka fa, ai ka kyauta. Daga nan na juya masa baya na ja bargo. Ban sani ba ko ya bi ni da kallo, amma ina da tabbacin yayi haka. Bai takura min ba, amma ya rabo ta bayana mun kwanta. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, watanni wajen 2 sun zo sun shuɗe kamar tafiyar iska. Har su Jidda sun yi jarabawar tatta sun yi hutu. Jidda gidan mai Misko ta tafi hutu, ita kuma Baby gidan yaya Maimuna. Gida tsit, daga ni sai yallaɓai sai Sauro da ke zuwa yi min aikace-aikace. Bangaren asibiti na kuwa, tuni na yi nisa a gwaje-gwajen da ake yi min. Wanda ne na ƙarshe shine pap smear, kuma har na karɓi result ɗin. Wannan satin da ya wuce, na kai ma Dr. Aisha. Cikin ikon Allah shi ma ta ce min ba wata matsala. Inda nake ɗan samun salama kenan. Kuma ta bani hope duk da sauran gwaje-gwajen ba mu gama ba. Ba da matsala, lokaci ne bai yi ba, in yayi zan ƙara haihuwa. Zuwa lokacin shirye-shiryen bikin yaya Usman ake yi, domin cikin watan da za mu shiga kafin azumi za a yi bikin nashi. A nan kuma ja za a yi bikin, tun da ɗaurin auren ma a Kaduna ne. Yanda yallaɓai ya gaya min gaba ɗaya da Anti Zabba da yaran za su zo Kano, sai an gama biki za su koma Fatakwal har da amarya. Har an kuwa ƙannensa su Nasara sun fidda, a tambace, mu ma duk mazajen mu sun yi mana mu da yara. Aure da ya tabbata ba fashi. Amarya na dawowa daga London aka tsaye da date ɗin biki. A kuma tsokin ne na irga za mu 15 years anniversary da aure ni da yallaɓai zuwa bayan sallar azumi da kwana 6 kenan. Ni kaɗai a raina na shirya za mu yi walima, tunda tun na 10 years ba mu ƙara ba. Lokacin baby ta cika shekara 1 sai muka haɗe birthday ɗinta. Ba mu ƙara yi ba sai wannan karan nake fatan mu sake yi. Daman a gida ne, daga ni sai shi sai yara, muka yanka kek ɗinmu. Mun sha hotunan mu da ciye-ciye. Washe gari kuma yallaɓai ya fita da mu wajen wasanni da sauransu. Tuntuna na so ne mai magana amma bai samun lokaci. Alhamdulillah yana ta samun kwangila bayan gama gina gidan biredi a Rano.
Dalilin haka ya samu kwangilar gina wasu bayika na wasu makarantun sakandare a garin na Rano. Sai ya kasance zamansa a nan ofis ba sosai ba. Sai dai Musbahu ya zauna wani lokacin. Gidan bulo kuma daman sun ɗauki yara masu kula da shi. Shi dai Musbahu manaji ne kawai. Abin da na fara lura da shi shine Gimbiya ta fara ƙoƙarin takura ma rayuwar aure na. Tana daga can gidansa tana takaba. Ni na san cewa Yallaɓai yana zuwa ganin ta tunda yana yawan zuwa Rano. Ban kuma taɓa nuna damuwata ba ko na nuna a fuska ban ji daɗi ba. Sai dai na ga bata da hankali. In ya dawo gida sai ta kira shi a waya ta ji wai yadda ya koma gida. Da safe kuma ta iya kiran sassafe, tsirfa kala kala. Daga ta ce Anti Bahijja za ta ba da sako a kawo mata, sai ta ce ne, sai ta ce Anti Maimuna. Wani lokacin ita ce ma za ta ce ya siya mata abu kaza ya taho mata da shi. Tsirfa kala kala. Ran da bai je Rano ba, ta riƙa kira kenan tana korafin me yasa bai zo ba. Abin da ke bani mamaki shi kuma sai yake na biye mata. So ɗaya na taɓa yi masa magana, wani lokacin tana kiran shi a waya ba ta da abin faɗa, sai kawai ya ce min, abin tausayi ce, kuma gashi ta samu hawan jini dalilin rasuwan nan, shi ya saka ba a son ana ɓata mata rai. Na ƙoƙarin Yallaɓai da ya iya faɗa min haka, amma kuma ta wani fannin ban yi mamaki ba. Mun taɓa samun matsala da shi a baya tun ban haifi bebi ba akan Gimbiya. Muka yi faɗa da Yallaɓai. Na ce in san Gimbiya yake yi, me yasa ya aure ni bai aure ta ba? Saboda na ga mimminin yayi yawa. Amma sai buɗe baki ya ce min, inda bai haɗu da ni har Allah ya haɗa zukatan mu ba, to ya bani tabbacin ba shi da mata sai Saudatu. Har Gimbiya ta yi aure, ban daina fargaba wata rana zan tashi na ga Yallaɓai ya auro min ita ba. Na huta da ta yi aure, amma yanzu kan bayan ta zama bazawara, ta sake dawo min cikin rayuwa tana yi min barazana. Akwai wata rana bakin ciki kamar na kama Yallaɓai da duka. Da sabab fara fa ya je sallah asuba bai dawo ba. Ta yi ta kiran wayarsa, ina ganin an saka duta na san ita ce. Sai ban ɗauka ba. So uku tana kiransa, har wata zuciyar ta ce na ɗauka, sai wata ta kwaɓe ni. Sai da ya dawo na ce an kira shi, a gabana ya ɗaga waya ya kira ta. Bayan sun gaisa, shi ya ɗauka ma ko wani abu ne ya faru. Yana tambayar da ko akwai matsala ne. Ina jin muryarta cikin wayar tunda wayar da ɗan ƙara tana faɗin, "Daddy, yau za ka shigo?" Sai ya ce ina sa ran yau. Sai kawai ta ce, "Ka taho min da tsaraba." Shi kuma ya ce, "Ta me kike so?" Ta ce, "Ta abin da kake so." Tsabar takaici na kasa magana. Sai na shanye takaici na na kalle shi ina faɗin, "Wai ta gama takaba ne?" Kai tsaye ce mu, cikin watan nan za ta fita insha Allah. Sai kawai na girgiza kaina. Ina so ne magana amma kuma sai na fasa saboda maganar ba ta da amfani. Sai kawai ne masa shuru. Kuma ya je ranar a ranar, kuma ina da tabbacin ya yi mata tsaraba. Tunda bayan ya dawo gida muna tare ta kira tana yi masa godiya. Ƙarin abin haushin ma, wani lokacin inda ya kai dare a can, abinci na sai dai ya zama kwantai. Sai ya ce Hajiya ta matsa masa ya tsaya ya ci abinci. Kuma Yallaɓai na ganin ina nuna damuwa hakan a saman fuskata, bai taɓa damuwa da ya bani haƙuri ba. Shi a wajen shi ba a yi komai ba. Sai kawai na koma gefe na zira masa ido, ina ganin gudun ruwan shi. Amma dai ni na san ko na ƙi ko na so, ai ƙarshen alewa daman ƙasa ne. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu share a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.